Allah sallallahu alaihi wasallam anna nasan qalu ya Rasulullah, wasu mutane sun tambaya suka ce, ya manzan Allah, zahaba ahlud duthur bil ujur, wanda Allah ya ba su dukiya sun tahi da lada, sun kwashe lada, yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna, haka suna azumi, kama nasumu, kamar yadda mu talakawa muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sai dai kuma an same su suna mai sadaka da dukiyar da Allah ya ba su. Su masu kuɗi, mu talakawa, suna sallah irin yadda muke sallah, suna azumi yadda muke azumi, sai dai Allah ya ba su falala na suna sadaka, mu kuma ba mu da komai. Manzon Allah ya ce, awalaysa qad ja'ala lakum ma tasaddaqun, kuma ba Allah ya sanya muku ababen da za ku yi sadaka ba ku samu lada? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa. Manzo Allah ce duk tasbihin da za ka yi ka ce subhanallah, matsayin sadaka yake. Wa kullu takbiratin ko kulli takbiratin sadaqa. Annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa duk kabbarar da za ka yi Allahu akbar, anan shi ma matsayin sadaka yake. Wa kulli tahmidatin sadaqa. Manzo Allah yace kai da hamdala da zaka yi kace alhamdulillah, anan shi ma matsayin sadaka yake. Wa kulli tahlilatin sadaqa. Manzo Allah yace kai duk hailala da zaka yi, wato kace la ilaha illallah, wannan shi ma matsayin mi sadaka yake. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa. Annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce daidai da umarni da kyaukyawa shi ma matsayin sadaka yake. Wa nahyun an munkarin wa
munkari sadaqa. Manzo Allah ya ce hani game da mummuna da zaka yi shi ma matsayin sadaka ne. Yace ba a kare ba, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Manzo Allah ya ce kai har mutumin da zai je ya biya buƙatar shi ta sha'awa tare da wa iyallan shi,
wannan shi ma matsayin sadaka yake. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, ayati ahduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajar? Yanzu ɗaya daga cikinmu zai je ya biya buƙatar shi ta sha'awa, sannan kuma Allah ya bashi lada akan haka? Kala, manzan Allah ya ce, ara'aytum law wada'aha fi haram, ku bani labari inda haram ya je yayi ko zina, akana alaihi wizrun, shin yana da zunubi a wurin Allah? Amsa shine eh, in dai mutum yayi zina yana da zunubi a wurin Allah. To dan haka da mutum zai je ya biya buƙatar shi ta shari'a, fa kadhalika idza wada'aha fil halal. Manzo Allah ya ce to haka inda mutum zai je ya biya buƙata ta halaliya, kana lahu ajrun, wannan mutumin yana da lada a wurin Allah. Hadisi ne Imamu Muslim ya rawaito shi. Dan uwa masu daraja, wannan hadisi yana fa'idantar da mu hanyoyin samun lada a wurin Allah. Ashe ba wai sai da dukiya kawai ake samun lada ba. Lalle dukiya kwalliya ce ta samun mai lada, amma ka sani ka ce subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wannan duka dosiyanka yana kwasan lada ne a wurin Allah. Sannan manzo Allah ya ce daidai da mutumin da zai je yayi aure ya biya buƙatar shi ta sha'awa, wannan mutumin yana da lada. Nan ne sahabbai har suka yi mamaki, yaya mutum zai biya buƙatar shi ta sha'awa ya ji daɗi kuma sannan a bashi lada? Kaga wannan dole sai amsa a hankalce. Manzo Allah ya ce ku bani labari, da zina yayi shi wannan wanan, da zina ta yi ita waccan waccan, manzo Allah ya ce tana da zunubi? Amsa eh, tana da zunubi. To yace haka in dai har in kai zina za a baka zunubi, to in kai sunna za a baka lada. A wannan lokaci, yan uwa, hadisin yana karantar da mu wannan karan da talakawa suka kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa masu kuɗi sun kwashe lada. Wannan ba hasada bace, yan uwa.
Da Allah wani zai ce, a kilan talakawa tun zamanin manzo Allah suna hasadan masu kuɗi. Malamai suka ce wannan ba a kiran shi hasada, da Larabci sunan shi gibta. Me gibta? Shine gurin aikin alkhairi wanda wani yake yi. Manzo Allah yake cewa la hasada illa fitnataini. Hasada ba ta da kyawu, amma akwai wurare guda biyu wanda ta tabbata ba laifi a yi irin wannan hasada. Wuri na farko, mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya taimaka ma marayu, sai ka ji wannan mutumin ya burge ka, kai Allah sarki, da ma ni ne nake kaza. To wannan ba a kiran shi hasada, sunan shi gibta. Manzo Allah yake cewa mutum na biyu shine mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, sai ya zamanto yana ƙoƙarin amfanar da al'umma da wannan ilimi nashi. Na sha faɗa ‘yan uwa, duk wanda Allah ya bashi ilimi, babban amanar da Allah yake jiran shi shine ya karantar da al'umma. Ashe malami yana zama malami a lokacin da yake karantar da al'umma, ba wai kawai ya riƙe kanshi ba. Daga shi sai kanshi, in zai ba da fahami sai an zo gida an ba da kuɗi. Wannan ba malamta ba ce irin tawa Annabi Muhammad. Al'ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa wajen mi yaɗa ilimi, karantar da addini, mutane su huta daga jahilci, a haskaka haske na ilimi na addini, mutane su gano menene daidai, menene ba daidai ba. To kaga anan yake cewa masu kuɗi sun kwashe alkhairi. Maza Allah ya bada shawara, ya ce to kuma ga irin abubuwan da ya kamata ku yi saboda ku samu lada. Allah ka taimake mu. Ƙarshen magana ta akan wannan hadisi, yan uwa, wannan hadisi yana nuna mana a ashe aljanna dole sai an yi aiki. Eh, ga manzo Allah ya ce ku riƙa hailala, ku riƙa tasbihi, ku riƙa umarni da kyaukyawa, ku riƙa hani game da mummuna. Manzo Allah ya ce wannan dukan matsayin sadaka suke a wurin Allah, sai Allah ya tara maka lada mai yawa. Ya Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Hadisi na biyar a baban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, daga dai wancan wanda ya gabata, sahabin kenan, wa anhu qala qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Dharr ne, Jundab bin Junada, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mini, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Shine ko ku daina rena aikin alkhairi ya ku bayin Allah. Shine la tahqiranna al-ma'ruf, aiki na alkhairi wanda zai datar da ni ko kai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce ku daina rena aikin alkhairi, baka san ba wanne ne zai ma dalilin shiga aljanna. Walau an talqa akhaka bi wajhin taliqin, kai koda ka haɗu da ɗan uwanka ka mishi mulmishi, ka mai dariya, kar ka zamanto abusan kam ɗarira, wato kai kitimar ka mai huska, wannan bai da kyau ɗan uwa. Manzo Allah ce daidai da ka haɗu da ɗan uwanka ka sakan mai huska, ka mai mulmushi, ka mai dariya, wannan yana da kyawu, lada zaka samu a wurin Allah. Hausawa suka ce shin huɗa huska ta yi ta tabarma. Mutumin da zai tarbe ka da hannu biyu biyu, wane ya kwana biyu, ya gida, ya maka mu'amala mai kyau, to wallahi zaka ji daɗi a zuciyarka. Sabanin mutumin da zai maka huska ya ƙi baka dama ku gaisa, saboda wai shi mai ilimi ne, saboda shi mai matsayi ne, saboda yana ganin mai dukiya ne, da sauran abin da ya kama da haka. Ashe addini yana karantar da mu zamantakewa kyaukyawa da mutane. Hadisi na shidda ya ku bayin Allah, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu daga Abi Hurairah, yarda Allah shi tabbata gare shi. Kala, ga abin da Abi Hurairah yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqatun. Duk wata gaba ta jikina ko jikinka tana matsayin samun lada ko sadaka a wurinka lokacin da ka mu'amalance ta da mutane. Duk gaba ta jikinka zaka iya amfani da ita ka samu lada. Kullu yawmin tatlu'u fihi shams, manzo Allah ya ce duk wunin da rana ta huto a cikin shi, wala zaka iya aikin alkhairi ka taimaka ma rayuwarka.
'Yan uwa masu daraja, kwanakan wannan namu suna wucewa. Ka sani ya kai bawan Allah, duk wunin da ya wuce, wallahi kai da shi sai gobe kiyama. Yanzu jiya rana Asabar ce ko? Asabar ta jiya jama'a, wallahi mu da mu haɗu da ita sai a gobe kiyama. In kaga wata Asabar ta zo nan gaba, wadda ta maka saura ne. Shi yasa babu abu mafi tsada a rayuwar bawa kamar lokaci. Lokaci ya fi komi tsada. Yau da za a ganka kana barar da kuɗi jama'a, la'alla za a tattara a ce ba lahiya. Amma duba yadda ɗan adam yake barar da lokacin shi, yana tahiya banza da wuyi. A ɗauki misali, mutum ne ya ɗauko albashi ya biyo titi, duk wanda ya haɗu da shi sai ya bashi kuɗi. Wala kan a yi aune jama'a, sai kaga ana cewa a tarbo wani mutumin ko ba lahiya. To amma ga abu mafi tsada da muke ɓaddawa, lokaci, yana ta wucewa banza da wuhi, muna barin shi yana tahiya. Amma ko aka lalle yana daga cikin abu mai tsada ‘yan uwa, wanda in ya wuce ba za mu iya samun shi ba. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ce ku yi gaugawa, kowa yayi ƙoƙari yayi aikin alkhairi, ku ba da dukiyarku ku ciyar. Allah ce kahin a zo wani lokacin da ɗan adam zai nemi mai ƙarin lokaci. Rabbi laula akhartani, ya Ubangiji da Allah a ƙara mini wasu ‘yan mintuttuka, wallahi fa asaddaka, zan yawaita sadaka. Wallahi ɗan adam sai ya faɗi haka in sha Allah madaukakin sarki. Allah ko ya ce ai mun baka lokaci, lokacin ya wuce, shikenan. Ashe mu yi ƙoƙari ‘yan uwa musulmi. Maza Allah ce duk wunin Allah da rana za ta huto, za ka iya yin aikin alkhairi. Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku riƙa makanku hisabi kahin a zo ranar hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ya ce kowa ya riƙa makan shi hisabi. In ka zo kwanciya barci, ka riƙa tunanin wai ni yau mi nayi? Na karanta Qur'ani, na yi sadaka, na yi zumunci. Sai ka kwanta barci da irin wannan tsari. Abinda baka yi ba sai ka yi ƙoƙari ka gyara gobe ko jibi. Umar ya ce kahin a zo ranar da za a maka hisabi, a sa ka gaban Allah a maka tambayoyi. Tambayoyi ko gaban Allah jama'a ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yau gaban juji ma ka zo ka ga tashin hankali yadda mutane suke karkarwa. Ɗan adam ne irinka zai sa ka gaba ya riƙa maka tambaya. Ka ga yadda mutane suke tada hankali, to ina ga Ubangiji mai duniyar gaba ɗaya. Allah ka taimake mu. Manzo Allah ya ce duk wunin da rana take hutawa, ta'dilu bainal ithnain, kai daidai da kai adalci tsakanin mutane guda biyu, sadaqatun, wallahi sadaka ne. Ka daidaita mutane guda biyu wanda sun zo shari'a wurinka, kama junansu adalci. Wane ya mini kaza, wane ya ce mini kaza, to kai a matsayinka na mai shari'a ka yi adalci. Kar ka ɗauki kote guda ko ɓangare guda, a wane ai ba mutumin kirki ba ne, daman ya aika kwanan nan sai da ya mini kaza, a ba a haka. Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar adawa da kiyayya da ba'a ga maciji ya sa ka kama ɗan uwanka rishin adalci. Allah ce ku yi adalci. Ko shaida aka tambaye ka, ya ka ce wane, eh wallahi mutumin kirki ne, duk da ni muna da saɓani a tsakanin ni da shi. To kar ka ma mutum rashin adalci. Ko ga mutum ya gama yayi jam'u, waɗannan 'yan wuri kaza wallahi duk ba mutanen kirki ba ne. Subhanallah, kar ka yi haka. Wasu malamai suka ce ta'dilu bainal ithnain, ka yi adalci tsakanin mutane guda biyu ko kuma ka daidaita tsakanin mutane guda biyu suna rigima, wane da wane suna gaba ba sa shiri. Wanda an ba mu dama a musulunci, hatta da ƙarya za ka iya yi. Ƙarya ta halatta a wurare guda uku, na daga ciki daidaita tsakanin mutane guda biyu. Jama'a, ƙarya haramun ce, amma kuma a wurare guda uku an ba mu dama.
Mu yi ƙarya, an kai wannan ƙaryar lada ma za ka samu. Wuri na farko, mutane guda biyu suna gaba, ba laifi ka zo ka tarro guda ka ce, wane, wallahi ran nan naje muna hira da wannan aboki, yake cewa ai rigimar da kuka yi bai ji daɗi ba, tun lokacin da ya maka kaza wannan abun baya mai daɗi, da haka yana neman afuwa, ya ce da Allah ka mishi haƙuri. Kaga wannan ƙarya ce sirfa. Sai ka kewaya wurin ɗayan shi ma, wane, wallahi ran nan ina jin abin da ya faru tsakanin kai da wani, ya ce bai ji daɗi ba, tun wannan lokaci in ya ganka kunya yake ji, da haka da Allah ina neman alfarma, shi ma ya faɗa ya ce baya jin daɗi, ku daidaita. To idan ka haɗa wannan sulhu tsakanin mutane guda biyu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lada za ka samu. Kaga ƙarya ce kai, amma kuma lada za ka samu. Ƙarya ta biyu, wurin yaƙi ko tsakanin kafirai da musulmai, da za a yi katari, misali kafirai sun kai 40,000, musulmai ba su wuce 500 ba ko 1000. To yana daga cikin salo na yaƙi a je a tsoratar da kafirai. Za a iya tura wani a ce, kai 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 kai, musulman nan sun kai 60,000, wallahi kafirai ku yi ta kanku, musulman nan sun kai 60,000, suka ba su wuce 1,000 ba. Kaga ƙarya ce kai. To a wannan lokaci ba laifi, addinin musulunci ya ba da dama haka. Ƙarya ta uku, tsakanin ma'aurata guda biyu. Akwai irin ƙarerai da ake saboda a waiwayo da hankalin mata zuwa ga miji. Wala wacce duk duniya ba wadda nake so kamar ke, kaga ƙarya ce kai. Ita ma ta san ƙarya ce, ya ma kuma za ta yarda. Eh, saboda manzo Allah yana cewa inna minal bayani la sihr. Saboda cikin magana akwai sihiri, sai a cuci zuciyarka kuma ka rasa yadda za ka yi. Shine sihirin, a maka dabaibayi. Baka mamakin irin makera in sun zo wurin biki za su tardo mutum su yi tsaye, su yaba shi, su yaba shi, su ziga shi, shi da kanshi ya san ƙarya ne ba haka ba, kuma wala zai huddo kuɗi ya bada saboda ya ji daɗi. To haka ne. Wallahi wacce ni gaskiya tun da na haɗu da ke da nake son aure ki, amma a sunan aure fa jama'a, ai karka je ka maɗiya mutane ƙarya kuma yaudara ta zaka. Ai akwai retour, kama tudinu tudan. Ai akwai radda za a rama, ba ƙarya. A lokacin da za ka aure ta ko ka aure ta kaka gida, saboda akwai malaman da suke cewa a cikin mu'amala ta zamantakewa, da misali za ta tada maka ƙayar baya, kai kuma ka je kasuwa ranar baka samu komi ba, da Allah ya haƙuri, yanzu yanzu nan aboki na kira ni zai kamun jikka 10, kaza zan sayan miki, kai kuma ƙarya ce kake, saboda dai a samu mi zaman lafiya. Allah ka shirye mu. To maza Allah ya ce daidai da ka gyara alakar tsakanin mutane guda biyu shi ma sadaka ne. Wa tu'inu ar-rajulu fi dabbatihi, ka taimaka ma mutum game da abin hawan shi, shi ma wannan matsayin sadaka ne, lada zaka samu a wurin Allah. Misali mutum ne zai hawa abin hawa sai ka kama mishi, mota ce, moto ne misali, fan yayi da abin da ya kama da haka, sai ka agaza mishi. Jama'a, yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙa tunani a yau na alkhairi. Yau za mu zo wucewa, kana ganin dan uwanka yana wucewa, la'alla ko yana tura moto, abin tausayi, musamman irin wannan kwanakan panne d'essence ne haka, za ga mu muna ta wucewa muna kyalewa, muna ta wucewa, wanda irin wannan larura tana samu na ko tana samun ka. Ka tsaya, bawan Allah, assalamu alaikum, cewa alaikum salam, ni lahiya, la'alla zai ce ma wallahi mai ne ya kare mu ne. Wannan larura ce tana samun kowa, sai ka taimaka mishi, lada za ka samu a wurin Allah. Wa tahmiluhu alaiha, manzo Allah ce ko ka taimaka ma mutum ka dora shi akan abin hawan shi, mota ce, moto ne, wani abin hawa ne, ko ce da Allah taimaka mini a tura ni. To wannan duka matsayin sadaka ne, ba za ka yi shi a banza ba, Allah zai baka lada. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka agaza mishi ya dora kaya. Mutum ne yana ɗaukar ruwa, ka zo wucewa, da Allah na taimaka mini, sai ka kama mishi. Manzo Allah ya ce wannan matsayin sadaka yake. Wal kalimatu tayyiba, manzo Allah ya ce kai daidai da kalima kyaukyawa.
Ka faɗi kalma mai kyau, sadaqatun, wannan shi ma matsayin sadaka ne. Ashe jama'a, addinin musulunci yana nuna mana hanyoyin samun lada suna da yawa. Yace ba kare ba, wa bi kulli khatwatin tamshiha ila sala sadaqatun, daidai da duk takon da zaka yi zuwa masallaci, duk takon da zaka yi zaka masallaci, wannan matsayin sadaka yake. Ka taka zaka masallaci, ana kankare ma zunubai, ana rubuta maka lada. Wa tumitul aza ani tariq, manzo Allah ya ce daidai da kawar da kazamta akan hanya, shi ma mi sadaqatun, sadaka ce. Ka zo wuciya ka gamu da wani dutse akan hanya, lalla wasu yara ne suka yi balo suka wuce suka bar shi. Ka zo wuciya ka ga wata kusa ko wata kaya, wani abin da ya shahi shara da abin da ya kama da haka, kazamta dai, haka manzo Allah ya faɗa. Ka kawar da kazamta akan hanya, manzo Allah ya ce sadaka ce, lada zaka samu. To ina ga masu zub da kazamta a yau? Kaga ka zalunci dan uwanka. Jama'a, a yau mutum ne zai yadda wani katako da kusa ko wata kaya ko wata shara, yaro ya zo ya taka wannan shara, ashe akwai kaya ko kusa. Ta dalilin wannan kusa da ya taka, yaron zai yi ciwo har ya rasa ƙawahuwan shi. Kai ka san baka kyauta ba. Kuma wallahi ana haka da yawa daga cikin bayin Allah busu ka aka. Yau ka duba in za a yi ruwa, daga hadari ya haɗu, sai ga mutanenmu suna mai zubdo shara, a zubdo gwalolo, a daidai lokacin da ba ma tunanin la'alla za mu cuta ma wani wa. Ga mutum ya kankare gida, jama'a, gidan ya kai na miliyan 10, amma kana juyawa bayan gidan sai ga gwalalan shi a buɗe. Kaga wannan zalunci ne, yan uwa. Da Allah, mutumin da zai gina gida na miliyan 5 ko 10 ko 15, zai gagara ya yi ramin da zai gwallon gidan shi ya shiga? Ba zai gagara ba. Amma haka mutanenmu suke. La'alla wani ya zo wucewa a fatsa mishi, mai moto ya zo ya taka, kuma gwalalan gidanka ne. Wallahi in mutum ya ce Allah ya isa, sai Allah ya saka mishi. Haka manzo Allah ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, wattaqi da'watul mazlum, ya ce fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ku ji tsoron addu'a duk wanda aka zalunta, saboda tsakaninta da Ubangiji, manzo Allah ya ce babu shamaki, kai tsaye take zuwa. Ya Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Ashe mu yi ƙoƙari kar mu zalunci juna. A daidai wannan lokaci sai mu yi ƙoƙarin aikata aikin alkhairin da zai taimake mu, zai datar da mu. Ya kai bawan Allah da kake saurare na a yanzu, yanzu za ka yi rayuwa a duniya ka gagara ka tara ma kanka aikin alkhairi? A ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, duka sadaka ce. Taimako, kyautatawa, kalima kyaukyawa, tako zuwa masallaci. Amma ka yarda a rayuwar duniya gaba ɗaya waɗannan abubuwa da ake faɗa ba za a same ka a ciki ba. Kaga rayuwarka ta yi asara. Allah ka shirye mu. Hadisi ne muttafaqun alai wa rawahu Muslim, hadisi na shidda kenan. Aidan min riwayati Aisha radiyallahu anha qalat, Imam Muslim ma ya rawaito daga ruwayar Aisha, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ta. Aisha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa innahu khuliqa kullu insanin ko kullu insanin min bani Adam ala 60 wa 300 mufassal ko mafsal, haka za mu ga wasalin. Lalle yadda lamarin yake, kowane ɗan adam an halicce shi da gabbai 360. Kowane ɗan adam, jama'a, yana da gabbai a jikin shi 360. Waye mishi su? Allah. Wa man kabbara Allah wa hamida Allah wa hallala Allah wa sabbaha Allah wastaghfara Allah. Manzan Allah yake cewa duk wanda ya kabbara ya ce Allahu akbar, ko hamidallah ya ce alhamdulillah, halalallah ya ce la ilaha illallah, wa sabbaha Allah ya ce subhanallah, wastaghfara Allah ya ce astaghfirullah, wa azala hajaran an tariq ko an tariqin nas, kai daidai da mutum ya gusar da dutse akan hanyar mutane, au shaukatan ko wata kaya, aw azaman an tariqin nas, ko kuma wani kashi akan hanyar mutane, Aw amara bi ma'rufin, ko yayi umarni da kyaukyawa, aw naha an munkarin, ko yayi hani game da mummuna, adadu 60 wa 300, a iya adadin waɗannan gabbai 30 ko 330, fa innahu yamshi yawma'idhin, wannan mutumin da ya irin waɗannan ayyuka zai tashi gobe kiyama, wa qad zuhziha nafsahu anin nar, ko zaha zaha nafsahu anin nar, wannan mutumin zai wayi gari ya kuɓutar da kanshi game da wuta. Ashe jama'a, aljanna ana samun ta ne ta hanyar mai aiki. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, Allah ce lalle wanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sakamakon sa aljanna. Yan uwa, aljanna dole sai da aiki. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Yan uwa masu daraja, bun gushe ba, wannan hadisi yana karantar da mu mahimmancin tara aikin lada. Wannan duniya da kake rayuwa, yau ko gobe zaka koma zuwa ga Allah. Da Allah, me ka shirya ma rayuwarka? Jama'a, yau yau da za mu koma zuwa ga Allah, menene za mu yi tsaye mu ce, ya Allah, mun yi kaza da kaza da kaza, Allah ka ji kanmu ka mana rahama? Kai ka san akwai aiki a gaban mu jajir. Dan uwa mai daraja, daren farko da zaka rayu a cikin kabari, ka riga tunanin wai wata irin rayuwa ce zaka yi. Allah ka kare mu. Wani malami ya rubuta littafi Awwalu Lailatin fil Qabr, daren farko a cikin kabari, dare na tashi hankali. Yan uwa, ya Allah ka tsiratar da mu gaba ɗaya. Hadisi na bakwai, alhadisu sabi'u wa anhu, daga deshi Abi Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yake cewa? Man gada ila masjid, duk mutumin da ya sammako zuwa masallaci, auraha, ko yayi gaugawa zuwa da marece zuwa masallaci, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Allah zai mishi tanadin wani masabki na musamman a gidan aljanna. Kullama gada auraha, a duk lokacin da ya sammakon zuwa masallaci da wuri-wuri, da sahi ne, asuba ne, azahar, ko kuma da marece ne, la'asar da magariba da lisha. Ashe dan uwa mai daraja, ana jiran ka karka zuwa masallaci a da gaugawa da wuri-wuri saboda samun rahmar Allah. Gashi manzo Allah ya ce tanadi wa nuzul, masabki na musamman Allah zai maka. Yau ko shugaban kasa aka ce ya maka masabki, ka zo ka ga irin wannan masabkin, barantana masabki na Ubangiji. Nuzulan min ghafurir rahim, haka Allah ya faɗa ko? Masabki ne na musamman Allah zai ma duk mutumin da yake ƙoƙarin mai zuwa masallaci da wuri-wuri domin ya ribaci lada. Allah ka taimake mu akan haka. Ya ku matasa 'yan uwana masu daraja, mu ji tsoron Allah, mu riƙa zuwa masallaci da gaugawa. Kar ya zamanto ana samun mu sai in za a yi balo za mu je da wuri, za a yi match de pool, match de wace ce take, eh, ko La Liga, kaga mutum ya je tun da wuri. Jama'a, baggaira ya sa ikiran gaba. Ina dalili? Babu dalili. Musiba ce yan uwa. Ka yi ƙoƙari ga inda za ka samu alkhairi da albarka, masallaci kenan. Yau duba halinmu, idan ranar Juma'a ta yi, manzan Allah ya ce akwai mutumin da zai je Juma'a a lokaci na farko, yanda ka san ya yanka raƙumi, jama'a, ya yi sadaka da shi, ladan da zai samu ana yauwa ƙasa, ana yauwa ƙasa. Manzan Allah ya ce sai an zo ƙarshe, mutumin da zai zo dab gashi ga liman ko su sayo kafa a tare, wannan mutumin bai wuce sadakar da zai ba da ba, bai wuce sadakar kwai ba. Manzo Allah ya ce lokaci yana karewa, liman yana hawa munbari, mala'ikun da suke rubuta lada za su naɗe takardunsu, za su shiga masallaci su saurari liman. To ya kai bawan Allah da kullun sai liman ya tada, ko sai an yi kabbara harama, ko sai an kare huɗuba ana fasarta Hausa, da Allah wai me muke a rayuwa? Bata lokaci ne kawai. In ma bibiyar labaru ne ko zaman shan shayi, rayuwa ba ta karewa kan shan shayi kawai. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu yawaita aikin alkhairi saboda gobe kiyama mu ji daɗin abin da muka aikata. Allah ka taimake mu. To gashi dai manzo Allah ya ce Mutumin da ya gaugawa zuwa masallaci da sahi ko da yammaci, a'adda Allahu lahu, Allah ya mishi tanadin, fil jannati, a cikin aljanna, nuzulan, wani masabki na musamman, kullama gada auraha, duk lokacin da yake sammako da sahi ko kuma da marici yake gaugawa zuwa masallaci. Ashe wannan hadisi yana karantar da mu yawaita aikin alkhairi da zai taimaka mana mu samu lada. Allah ka taimake mu. Malai ce annuzul, abinda ake ni da annuzul, alqutu war rizqu wa ma yuhayya'u lid-dayfi. Abinda ake ni da annuzul anan shine abinda ake tanadi na arziki, abinda ake shirya ma bako shine ake kira nuzul. Ta Allah ce nuzulan min ghafurin rahim. Hadisi na takwas, alhadithu thamin, wa anhu qala, daga gare shi dai hadisin Abi Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa: ya nisa al-muslimat, ya ku matan musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, ki daina rena kyautar da zaki ma makwabciyarki, yake baiwar Allah musulma, walau firsina shatin, koda dan kohoto ne na dan akuya, in za a yanka akuya a sharo a ji daɗi, daidai da ɗan kohoto a ɗan sa ruwa a sa romo a meƙa ma makwabciya, wallahi lada za a samu. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu mu faɗaɗa tunaninmu wajen mai taimako. Da yawa daga cikin bayin Allah a yau suna rayuwa ta jin daɗi da morewa, amma me, makwabtansu suna rayuwa ta kaskanci da walakanci. Ni gani da abinci na wata guda garanti, amma makwabci na gashi na abin tausayi, abincin da zai baɗiyan shi ba da. Me yasa ba za mu kyautata ba, 'yan uwa? To maza Allah ya ce, ya ku taron mata musulmai, kar ku rena aikin alkhairi. Kaga a duniyar da za a ce a ƙara romo saboda a ba makwabta, a yi alkhairi. Amma yau mun samu kanmu a irin zamani na mai rowa. Allah za ta maka dabara ta ce, haba mai gida, wannan ɗan abu bari sai wata rana, ɗan abin da aka siyo mana a bar mu muma da mu da yara mu more. Amma in ka taimaka, wannan taimakon shi zai amfani ka gobe kiyama, wanda ka ci bakin shi duniya. Wannan hadisi yana karantar da mu me taimako hanyar samun lada. Mu taimaka ma musamman makwabtanmu. Jama'a, makwabci yana da daraja a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wata ruwaya, mazala Jibrilu yusini bil jar, malaika Jibril bai gushe bai yana maimaita mini falala ta makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Yace kai har sai da nayi tunanin anya makwabci ba zai ci gado na ba ko a musulunci, saboda daraja da falala ta makwabci. Ya kai bawan Allah da kare na makwabcinka, kana ganin ba kowa bane saboda talaka ne. Kaga wani yana rayuwa a cikin unguwa, jama'a, ba ruwan shi da kowa. Har ma an kuna hira Allah zai ce ma, eh, ka san ni dan bariki ne, ba na son hayaniya. Shirme kake. Rada baka da lahiya, makwabcin nan shi zai ɗauke kai ka likita kafin yan uwanka su zaburo. Wani zai yi rayuwa, jama'a, ba ruwan shi da mutane, wai yana tunanin a ai wannan ita ce rayuwa da daɗa. Manzo Allah ya ce musulmin da zai rayu da mutane, ya cuɗu da su, ya jure ma wahalolinsu, shine mafi alkhairi ga musulmin da ba ruwan shi da kowa. Wannan aƙida ce ta Turawa, jama'a, ta bariki, shi ma ta bantsawa da ba ta da amfani. Ni a unguwan nan ba ruwana da kowa, ya dai sila ɗan nan misali, kaje yana maka ƙarya. Eh, in na zo kawai oda nake in shiga gidana. Amma goganka in baya da lafiya ko in ya mutu, makwabtan za su ɗauke shi. Da Allah, haka ne ko ba haka bane? Wallahi kahin ɗan uwanka ya zo, makwabcinka shi yake zawa da gaugawa. Jama'a, muna buƙatar mu rayu da junanmu. Duk yanda Allah ya yi mutum, karkare na shi, yana da rana. Yau da gobara, Allah kiyaye, za ta faru a gidanka, kana buƙatar 'yan unguwa su kama maka. Amma kai da ba ruwanka da kowa, yau matarka ba ta da lafiya, kai baka da mota, la'alla wani makwabcinka, matarka za ta aihu, irin waɗannan abubuwa. Amma kaga Nasara sai nuna mana rayu kai kadai, wanda kuma rayuwa ce cike da bakin ciki da kumci, yan uwa. Wallahi duk mai rayuwa shi kadai, kar ka taba tsammanin rayuwa ce ta jin daɗi. Saboda akwai lokacin da in ka faɗa cikin damuwa, kana tare da mutane, ta hanyar hira wannan kawai sai ka samu sula jama'a, sai ka ji sanyin rai. To amma kai ba ruwanka, in ka sauko daga aiki ka shiga, ko in ka sauko daga kasuwa, a yi aure, a yi mutuwa a unguwa, ba ruwanka da kowa, saboda kana ganin wai matsayi gare ka. Kaga wannan ba alaka bace mai kyau. Allah ka shirye mu gaba. Ashe hadisin yana karantar da mu muhimmancin mai makwabci. Makwabci yana da daraja a musulunci. Ya kai bawan Allah, duk abin da ka ci mai daɗi, yi ƙoƙari ka taimaka ma makwabcinka, la'alla zai maka addu'a. Yau jama'a, da za mu taimaka ma juna, wallahi duk wanda ka taimake shi ya ɗaga baki ya ce na Allah ya saka mashi da alkhairi, wani Allah raba shi da damuwa a rayuwa, wani Allah ya biya mai bukatu na alkhairi, an kare jama'a. Da Allah kana fama da wasu matsaloli na rayuwa baka sani ba, ta dalilin addu'ar wannan mutumin, musamman talakawa, mu riƙa taimaka musu. Wallahi abun mamaki jama'a, akwai mutumin da zaka ga abincin da zai ci bai da shi, abinci wa yana mai wahala a rayuwa. To da zaka ɗauki wani ɗan rabin bahun shinkawa ko kilo 5 ko kilo 2, abin da ya sawwaka jama'a. Aikin alkhairi ba ce dole sai da yawa ba. To amma haka muke rayuwa jama'a, mu zo masallaci a yi ta sallah da junanmu, ni aljihuna a cike, kai kuma baka da komai, sai in ƙyale ka. Wani ma zai ce eh wallahi rayuwa ka san abubuwan sai a hankali. Ta amma wanda yake da ma kuma da shi za a gamu a yi jaji. Eh ka san mulkin soja, shi kuma yana da kuɗi. Eh wallahi ka san abubuwan ne sai a hankali, yanayin babu daɗi, amma ho goganka aljihun shi a cike da kuɗi. Shi wanda yake jajen la'alla baya da abincin da zai ci. Allah ya ce ku riƙa taimako jama'a, lissa'ili wal mahrum, wanda ya roƙe ku da wanda ma bai roƙe ku ba. Akwai mutumin da yana jin nauyi ya yi roƙo jama'a. Wani kayi kaɗan a rayuwa ya ɗaga baki ya tambaye ka, amma wannan baya nuna cewa wai bai shiga halin haƙula'i ba. Yana in muka lura da junanmu, yaya halinmu yake, ko wani ya zo ya maka jaje, wallahi wane kwana biyu abubuwan nan sun ja baya babu daɗi, Allah wane matata ko ɗana ba su da lahiya, wannan kaga fast yake baka. In kana da alkhairi ka bashi, in kuma baka da shi kenan sai ka mishi addu'a. Allah ka taimake mu. Qala al-Jawhari al-firsin min al-ba'ir kal hafir min ad-dabba. Akwai shi a wurin ku? To ya ga ce kamar al-firsin min al-ba'ir, yace kamar a ce daidai da kohoto na dan na dabba. Da abin da ka taimaka wallahi lada zaka samu. Duk abin da ka dafa mai daɗi, kar ka bar makwabcinka. Kaga al'ada ana cewa me, kar a bar kamshi ya shiga gidan makwabci. Sai ga mutanen da suna da ƙoƙari jama'a, in aka dafa kaza ɗaya a gida sai an miƙa gidan makwabta a ce a gashi ko da ɗan ƙafa guda guda. Amma yau kaga irin wannan al'ada ta ƙaura jama'a. Mutanen da sun rayu rayuwa mai kyau mai albarka, suka ji daɗi, wanda da babu dukiya mai yawa, da ba ilimi mai yawa, yau ga dukiyai mai yawa, yau ga ilimin, amma rayuwa ba abin da yake cikin ta banda kumci da wahala. Ina ba da misali yan uwa, ka duba a da sai a ce lattija a unguwa, la'alla da yawa daga cikin mu sun shaida haka. Kaga lattijo wanda yake da haliwa shi zai ma 'yan unguwar gaba ɗaya kayan sallah. Kaga irin wannan abu, ko a ce katiya misali, wani ya ɗauki nauyi. Jama'a mu buɗe tunaninmu mu riƙa taimaka ma juna. Wannan tunanin na daga ni sai ni, daga ni sai matata, daga ni sai ɗiyana, wannan tunani ne na banza. Sannan wannan dukiyar ba za ta maka amfani ba. Latija a da jama'a sai kayan sallah, ka ji an ce gida 10 ai baban suwa ne yake musu kayan sallah. Amma yanzu wannan al'ada babu ita jama'a. Mun wayi gari daga mu sai kanmu. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Hadisi na 9, al hadisu tasi'u wa anhu, an samo daga gare shi dai shi marwaicin, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu, kaga imani, bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Shi imani ya kasu kashi 60 da wani abu ko kuma kashi 70 da wani abu. Yana bid'un shine wani abu ɗaya, biyu, uku, wanda suka hayo saman 60 ko 70 suna ake kira bid'un. To manzo Allah ya ce imani ya kasu kashi 70 da wani abu ko 60 da wani abu. Fa afdaluha, mafi kololuwa, mafi falalar imani, qaulu la ilaha illallah, shine mutum ya faɗi wata kalima, ita ce la ilaha illallah. Allah ka datar da mu wannan kalima. Jama'a, wannan kalima kalima ce mai tsada. Wallahi an rayu da diyawa daga cikin bayin Allah, an yi an yi su faɗi wannan kalima, sun gagara su faɗi wannan kalima. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Haka suke faɗa. Ayi ayi da su, ku ce la ilaha illallah, su ce ina, san ba za mu faɗi wannan kalima ba. Saboda kalima ce mai amfani jama'a. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda na dogara da shi sai Allah, ba mai badawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. In na samu, Allah ne bani, in ban samu ba, Allah ne bai karanta ba. Shine la ilaha illallah jama'a. Ban yarda na bauta ma kowa ba, ban yarda in kirayi kowa ba, ban yarda na dogara da kowa ba. Allah shi yake tabbatar da alkhairi a rayuwata. To wannan kalima ba ka sanin tana da amfani sai ka zo mutuwa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo mutuwa ya faɗi wannan kalima, an kare wannan mutumin, ku shaida ɗan aljanna ne. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Mutumin da magana shi ta ƙarshe ya iya ya ce la ilaha illallah, wannan mutumin manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne. Ruwa ta sha. Allah ka taimake mu. Sana a daidai wannan lokaci manzo Allah ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. In ka tarro mutum halin mutuwa zai mutu, ba wai koke-koke da iwace-iwace ba, sai ka faɗa mishi, wane ka ce la ilaha illallah. Haka ake yi. Yau kaga kuskuren da yawa daga cikinmu, mutum ya zo mutuwa jama'a. Na tardo ɗan uwana a halin zai koma ga Allah. Me mutane suke yi a yau? Sai a yi gaugawa a huɗu salula, sai ga mutane suna filmar jama'a. Subhanallah, wannan musiba ce. Ana karewa saboda tsananin son ba da labari, ga mutum ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an yi haɗari a wuri kaza, wane ya kare. To riban mi ka samu da Allah? Aka kwanakin can ba wuce shekara ba, an yi wani haɗari mafi muni a garin nan jama'a, wanda wata baiwar Allah ce mota ta taka wajen tudun post nan, ta rabu gida biyu. Da Allah ka zo ka ga yadda mutanenmu suke ƙoƙarin su yi biliyan ta, wanda wannan wauta ce da shiririta. Da Allah, inda mahaifiyarka ce, ya za ka yi? Ba za ka ji daɗi ba. Ba abin alkhairi ba ne. Sannan kai ɗan uwa musulmi, kai baka san a ya zaka rabu da duniya ba. Ita ta ga tata, mu ba mu san ba wanda ya san a ya zai rabu da duniya. Amma haka mutanen mu kawai za gani ana gaugawa a ɗauko salula a yi filme, wani ya aika a group, kaji yanzu yanzu aka yi kaza. Ba ribar da zaka samu, sannan zunubi a wurin Allah. Gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Ka tardo dan uwanka musulmi zai mutu, manzo Allah ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Sai ka tarro mutum koda baya iya faɗa, wane ka ce la ilaha illallah. Haka ake yi. Idan da zai faɗi wannan kalima, ba ƙaramin riba zaka samu a wurin Allah. Ashe kuskure ne mu riƙa ɗaukan junanmu a hoto jama'a, an yi haɗari, an yi kaza, inna lillahi, wannan duka ɓata lokaci ne yan uwa. Allah ka shirye mu. To manzo Allah ya ce mafi ƙololuwar imani shine la ilaha illallah, wato yarda da sakankancewa da tabbatarwa duk duniya ba a bauta ma kowa sai Allah. Sannan wannan kalima ɗan uwa ita ce kalima ta tauhidi, ita ce kalima ta imani, ita ce kalimar da in ta tabbata duk aikin da za ka yi za ka samu lada. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Haka Allah ya ce. Allah ya misalta wannan kalima da itaciyar da ta Samu gindin zama a ƙasa. Allah ce ba ni labarin itaciyar da ta ginu a ƙasa, wanda yau ta kama ta tabbata reshe kawai, ‘ya'ya masu amfani, tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. To wannan ita ce kalmar la ilaha illallah. In ka zama musulmi ka huta, baka wahala, baka asara. Zaka rayu a duniya dan baka samu mota da gida ba, gobe kiyama zaka samu abin da ya yi su. Amma sai kana da imani. Karkata da hankali, karkata da hankalinka. Duniya ba komi bace. Dan baka samu a duniya ba, ba shi yake nuna a gobe kiyama ba za ka samu ba. Manzo Allah ya ce da yawa daga cikin masu rihin asiri a nan duniya, Allah a gobe kiyama walakantattu ne, su ba kowa bane. Manzo Allah ya ce da yawa daga cikin wanda su ba kowa bane a duniya, gobe kiyama sai ka tashi ka gansu cikin yan ajin tabarkalla. Allah ka samu daga ciki. To yace wa adnaha, yana daga cikin kaso na imani mataki na ƙasa na ƙarshe, imatatul aza an tariq, gusar da ƙazamta akan hanya. Ka zo wucewa kaga shara, kaga katako, kaga kusa, kaga dutse, tsaya da Allah dan uwa ka ɗauke shi, lada zaka samu a wurin Allah. Wal haya'u, manzan Allah yace kaga kunya, al haya'u ita ce mi kunya. Kaga kunya shu'batun min al iman, ita ma wani kaso ne na imani. Allah ka ba mu ikon jin kunyarka. Yau kaga na daga cikin matsalolinmu a rayuwa ta yau jama'a, akwai mai rishin kunya, musamman ga matasanmu maza da mata. Ko kunya tana daga cikin addini yan uwa. Alhaya'u shu'batun min al-iman. Kunya, manzo Allah ya ce wani kaso ne na imani. Da yawa daga cikin bayin Allah zaka ga a yau banda hutsara da rishin kunya, bawan Allah, kada Allah ya gwada maka irin abin da yake faruwa a TikTok a yau, wallahi za ka yi mamaki, kai ka ce ba ɗiyan musulmai ba ne. Haka ne? Kunya ta ƙaura, musamman ga 'ya'ya mata, wanda wasu malamai suka ce idan aka ce menene definition na mace, almar'a, suka ce alhaya. Aka ce mace, me mace? Ka ce kunya. Ala duk macen da bata da kunya jama'a, wannan macen bata da amfani. Allah ya siffanta mana wasu bayan Allah mata, ya kawo kissa sa a Qur'ani, faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya. Allah ya ce ga wata ɗaya daga cikin su ta zo wurin Annabi Musa, kissar Annabi Musa, tana tahiya irin tahiya ta kunya. Shine malamai suka ce hatta da macen da za ta kama titi a yau, ka ga mace gadar gadar a saman titi jama'a, tana tahiya ba ta kauce ma moto ko mota, wannan rashin kunya ce yan uwa. Sannan ka gangaro a yau, rashin sa hijabi, rashin sa adiko, mu'amala da maza, ka ga mace jama'a a yau a cikin tsake-tsakin maza, ka ga mace a ƙarhe 10, 11, 12 tana yawo, kai ka san wannan macen babu kunya a tare da ita. Allah ka shiri 'ya'yanmu. To anan manzo Allah ya ce kunya ma tana daga cikin kaso na imani. ‘Yan uwa masu daraja, wannan hadisin yana nuna mana imani yana da mataki ƙololuwa, sannan imani yana da mataki wanda yake ƙasa, kamar yadda malaman sunna suka tabbatar. Shi daman imani yana daɗuwa kuma yana raguwa. Yana daɗuwa ne da yawan bauta ma Allah, da yawan ɗa'a. Kana yawaita alkhairi, kana yawaita aikin kirki, imanin ka zai ƙaru. Ya Allah ka ƙara mana imani. Lokacin da aka same ka kuma kana yawaita saɓan Allah, sai imani ya ƙaura a zuciyarka. Allah ka raba mu da bushewar zuciya. Ta wannan hadisi ne Imam Bukhari ya rawaito shi. Yan uwa, ina ga sai mu tsaya daga nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya bada lada, kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.